Duniya ku shaida muna yaɗawa, duk duniya ba mu da wani mutum da muke so muke ƙauna muka ce a kwaikwayi rayuwarsa sau da ƙafa sai shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In har ba ma san Annabi, ya Allah ka kunyata mu, ka ɗaiɗaita mu. In muna san Annabi, Allah ka ɗaukaka darajar mu, ka ci gaba da yaɗa kimar mu a cikin mutane. Allah, tsakanin mu da su makiya Annabi, Allah ka tsine masa albarka, Allah ka wargatsa shi, ka tarwatsa tunaninsa. Dole ba dawa faɗa mutane gaskiya. Lokaci yayi da za a daina boye-boyen magana ta gaskiya, a daina fakewa da irin wannan, a dinga nuna wa almajirai wanda ba su karanta komai bayan mu makiya manzon Allah ne. Ba wata kalma da ta fi min ciwo kamar mutum ya kalli mutum iri na ko wanda yake da'awa akan tsarin da nake kai a ce masa wai makiyin Annabi. Makiyin Annabi fa, da safe mu karanta Qur'ani, da rana mu karanta Qur'ani, in mun zo majalisin mu mu karanta da hadisan manzon Allah. Mun sauke Riyadu, mun sauke Umda, mun sauke kaza, mun karanta littattafan aqida, mun karanta sira, mun karanta tauhidi. Yanzu ka kalli mutum irin Malam Jafar da ya karanta Qur'ani daga bango har ƙarshe, ya sake dawowa ya yi littattafai. Ka kalli mutum irin Dr. Ahmad Bamba da ya sauke littattafan nan a sifika gaba ɗaya, kutubu sitta da ɗori, yana yaban Annabi, yana ziga Annabi a cikinsu. Ka kalli mutum irin Dr. Sani, ka kalli mutum irin Dr. Bashir, ka kalli mutum irin Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ka kalli irin Dr. Idris Dutsen Tanshi, limami na aƙida, na jagora na bayaninta. Wai dukka ce wa'annan makiyan Annabi ne, to su waye kuma masoya manzon Allah? A garin nan fa wani malami ya ce ya je ya yi mafarki ya ga aljanna, ya shiga aljannar, zai shiga.